A yayin da zaɓen Najeriya na shekara ta 2027 ke daɗa matsowa kusa, haka ma guguwar sauyin sheƙa a ƙasar ke ƙara kaɗawa, kama daga gwamnoni da 'yan majalisar tarayya da na jihohi, mafi akasarinsu daga jam'iyyoyin adawa na rigirgen komawa jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. Sannan a hankali jam'iyyar APC na ci gaba da haɗe wato 'ya'yan adawa, wato 'yan wasu jam'iyyu kenan, matakin da wasu ke aza ayar tambaya kan makomar dimokuraɗiyya a ƙasar. Shin ina makomar adawa, kuma ya za a yi adawa mai tsari mai tsafta a cikin wannan yanayi? Batun da za mu tattauna kenan a shirinmu na Gaskiyar Magana, kuma domin tattauna wannan batu ɗin ne muka gayyato muku Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina da ke Katsina, wanda ke sharhi kan harkoki na siyasa. Haka kuma muna tare da Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, wanda shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, wanda gwamnan jihar ba da jimawa ba ya ajiye jam'iyyarsa ta NNPP ya koma jam'iyyar APC mai mulki a tarayya ta Najeriya. To malamai, barkan ku da kasancewa tare da mu a cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. To bari mu fara da Dr. Bashir, kamar ku masana siyasa, ya kuke kallon wannan lamari ne a halin da ake ciki? Kusan gwamnoni 30 ne suke a cikin jam'iyyar APC bayan da gwamnan jihar Kano da na Filato da na Taraba da sauran jihohi suka koma ita jam'iyya ta APC.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Zaharaddini, ita demokaradiyya kasan ita ce ta ba da dama da cewa wato za ka iya shiga jam'iyyar da kake so domin ka yi takara ko ma ba ka yi takara ba, don ya zamanto cewa wato an dama da kai a siyasance. Ko kai mai kaɗa ƙuri'a ne ko kuma mai yin takara ne, duka dai demokaradiyya ta ba kamar ta Najeriya ta ba mu dama wato mu yi jam'iyyu daban-daban. A yi rijistar jam'iyyun daban-daban kuma a shiga wato jam'iyyun nan daban-daban, kowa ya zaɓi wanda yake so. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙarfafa demokaradiyya. Sai dai kuma wato zama jam'iyyar adawa a ƙasa, to wannan fa wani turke ne cikin turakun demokaradiyya, Zaharaddini. Saboda in babu adawa, to kaman ka ce ka soke wani sashi a wato wani fila za mu ce kenan na ita demokaradiyya, na abin da ya kafa ta. Saboda abin da ya kafa demokaradiyya a duniya, a duk ƙasar da ake demokaradiyya, har ma mu ɗauki irin su Ingila da Amerika, inda za mu kalli kamar cewa nan ne wato mahangar demokaradiyya yanzu a duniya, za ka iska cewa adawa da kuma jam'iyyar adawa shi yake tabbatar da cewa wato demokaradiyya tana existing, ma'ana wato tana nan daram. Kuma wannan yake sanyawa wato talakawa su samu abin da suke buƙata akan ayyukan da ya kamata gwamnati ta yi masu. Kuma wannan shi yake nuna ma jam'iyya mai mulki cewa wato akwai wasu waɗanda suke kallon abin da suke yi, in sun yi ba daidai ba, suna da wanda za su fito su nuna ma duniya cewa wannan abin ba daidai ba ne, a gyara, kuma a ja hankalin wato ita jam'iyya mai mulki, domin in ba su gyara ba, to zaɓe mai zuwa wannan na iya zama musu barazana. To amma in ka lura yanzu, Zaharaddini, mun gangara fa mun tafi wato matsayin komawa babu adawa a Najeriya, babu jam'iyyar adawa kuma babu 'yan adawa. Saboda akwai bambanci tsakanin jam'iyyar adawa da kuma 'yan adawar a gwamnati, Zaharaddini.
Ma'ana kenan, Dr. Bashir, kai baka amince da yadda gwamnan Kano da gwamnan Filato da na Taraba da ma na Adamawa da ake cewa yake kan hanya suke shiga APC nan ba kenan.
Zaharaddini, abin da zaka kalla shine a jam'iyyar da waɗannan gwamnoni suke, ba ma su kaɗai ba, da 'yan majalisar tarayya da aka samu da dama suka bar jam'iyyar da suke a ciki suka koma jam'iyya mai mulki, ba kamar waɗanda suke cikin jam'iyyar wato PDP ɗin nan da wasu jam'iyyu kamar na NNPP ɗin da aka samu daga Kano. A Zaharaddini, zaka iska cewa mutane ne fa suka fito suka yadda da aƙidun jam'iyyar da suka tsaya takara a kai. Suka yadda da manifestation ɗin da suke cikin wannan jam'iyyar. Suka yadda cewa sun gwammace su zaɓe su a cikin wannan jam'iyyar domin suna ganin su za su yi masa adalci kuma wannan jam'iyya za ta yi masa adalci. Saboda haka kuma suka tafi wato aka zaɓe su, aka jajirce bayan wato adawa, wasu ma za ka iske hada tashin hankali irin na siyasa, Da ƙiyayya da aka saƙa wa juna a tsakani daga grassroots, wato daga community da suka fito, amma duk da haka suka jajirce suka zaɓe su a jam'iyya mara mulki. Amma sai a ce kuma bayan ka tafi, mutane suna alfahari da cewa nasu ne ya samu kuma zai yi aiki bisa adalci, a bisa adalcin da suke ganin cewa sun zaɓi wato mutum ko gwamna ne ko ɗan majalisa. Sannan a ce farar ɗaya waɗannan da suke ganin cewa 'yan adawarsu ne, wato ma'ana ba su zaɓi wannan gwamnan ko na ɗan majalisa ba, a ce sai a ga kawai rana ɗaya kawai wato gwamna ko ɗan majalisa ba tare da shawarar waɗanda suka zaɓe shi don goya bayan shi ba ya tsallaka jam'iyya mai mulki. Kuma jam'iyya mai mulkin nan fa da ake tsallakawa za a
To, Dakta, na san kana da batutuwan da zaka ci gaba da fashin baki a kansu. Mun gode da wannan ra'ayin naka, za mu sake dawa. Bari mu je ga kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kano, Comrade Ibrahim Waiya. Tun farko lokacin da gwamnan ku Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, ya jaddada cewa mutanen Kano ne za su amfana. Wace hujja kuke da ita cewa wannan komawa APC mutanen Kano ne za su amfana, ba shine yake ƙoƙarin ceto kansa ba a siyasance?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alaihi wa sallam. To, kamar yadda ka tambaya cewa ko dai komawar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf da ra'ayin kansa ne ko buƙatarsa ta siyasa ko don al'umma. To, na ji dakta a ƙarshen jawabinsa ya yi wata kalma guda da cewa ba tare da shaban da duk sauran wurare, domin mu namu na ɗaya ba ma shi ya bujuro da abin ba. Mutane ne daga cikin jam'iyya da kuma waɗanda aka naɗa da waɗanda aka zaɓa suka bujuro da batun, kuma muka taru a dukkanin wurare daban-daban namu na ƙananan hukumomi, muka ɗau shawarar akan cewa mafita ya kamata kawai a fita daga jam'iyyar na koma. Saboda mu in za a yi mana adalci shine na ɗaya dai ba mu ma da jam'iyya. Kullum na faɗar wannan, ya kamata ba fita muka yi daga wata jam'iyya ba, a'a, ba mu da jam'iyya ne muka tafi wata jam'iyya, muka lalubi wata jam'iyya za mu tafi. Kuma tsari na demokradiyya ya ba da dama da dole sai kana da jam'iyya. Mu ko ba mu da jam'iyya. Duk wanda yake
To amma tambayar da mutane suke cewa, me ya hana ku tafi jam'iyyar adawa sai kuka tafi ta mai mulki? Tunda ku yan adawa ne.
Ba zaɓi ba ne na mutane, to ba zaɓi ba ne na mutane, ai ba za ka gaya mutane cewa ga yadda za su yi ba, kowa matsala zai yake kallo. Shi yanzu ka dakta daga Katsina yake, wataƙila kawai sabgar Katsina ya sani, kuma iyakacinsa kawai wataƙila ya yi nazari akan sauran jihohi, amma bai san me yake faruwa a zahiri a cikin abu ba. Mu ku kaga a cikin tsarin muke misali. Ni ma shekara ɗaya da rabi baya, ni ma yanzu inda ka yi interview da ni, ni ma irin kalaman da yake faɗe zan gaya maka, saboda wataƙila ina da rashin fahimtar me yake faruwa a cikin tsarin. Amma yanzu ka ga zan sha bamban, domin a yanzu ina cikin tsarin. Na ga na yi irin wancan tsarin nasa na sharhi, na kallon abubuwa daga nesa, na ba abubuwa fassara da yadda suke da ba yadda suke ba. Amma yanzu kuma na shigo cikin tsarin, na gani da ni yanzu ake yi, kuma na san irin yadda tsari na siyasa yanzu yake gudana. Mu muka yi shawara kuma muka nemi jagorori guda biyu, da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da shi mai girma gamna, su zo su tafi jam'iyyar APC. Kuma ba wai ana magana jam'iyya wai mai isa muka tafi APC ba. APC ɗin jam'iyya ce tamu fa, ba wai shiga jam'iyya muka ba, komawa muka yi gidanmu, gidanmu ne. In za ka tuna, duk wanda yake bibiye da tarihi, shekara ta 2023 ƙarshen ta wajen Disamba, mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana jam'iyyar PDP, ya fice ya ja gwamnati gaba ɗaya da tawagar gwamnati aka koma APC. Saboda haka an yi wa APC zani da riga, an taimaki Jiran Muhammadu Buhari a wani lokacin takararsa ta shugaban ƙasa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muna cikin kwamitoci wanda duk aka naɗa mu aka tura mu jihohi na Najeriya don neman takararsa ta shugaban ƙasa. Da ya zo ba tsai da shi takara ba, ya ce to ya yarda mu zo mu goyi bayan shi ɗan takara marigayi Malam Muhammadu Buhari. Daga bisani aka dawo Kano aka tsaye da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin ɗan takara. Saboda haka ba wai koma ba shiga jami'ar APC muka yi ba, koma gidanmu muka yi. Mu dama da mu aka gina.
To amma abin shine
Comrade, wanda ya jagoranci gwamnati wajen guda biyar.
Comrade, a bayanin ka kayi magana ka ce shi gwamnan ku na Kano ba shi ne ya koma APC ba a ƙashin kansa, Mutane ne suka kira.
Al'umma ne suka ce a koma.
To a lokacin da ake wannan, mun ga yadda ciyamomi, shugabannin ƙananan hukumomi ɗaya bayan ɗaya suke fitowa suke cewa a ja su zuwa APC. A lokacin ma an zarge kuma an kushe tsarin, ana cewa wannan tsohon tsari ne da gwamnan ku ya fito da shi na sanya wasu su share masa abin nan haka don idan tattauna irin wannan ta zo ku samu abin faɗi. An soke wannan, an kushe shi, an ce tsohon tsari ne.
In za ka yarda da ni, azumi nake yi, ba na jin zan yi ƙarya ina azumi gaskiya, kuma a shekaru na wuce a yanzu zauna ina tafka ƙarya, domin ni ba wanda nake a cikin tsarin ba ne da za a ce dama ina cikin tsari na siyasa na ƙarya ko na yaudara. A tsarin da nake akan abin da ya shafi siyasa, saboda background ɗina yadda ya shigo siyasar shine batu ne na abin da yake na gaskiya ka faɗa. Gabaki ɗaya wannan tsarin babu shi, wallahi ba wanda aka tursasa, kuma gaba ɗayan mu ko mu kuma sani ba wanda gwamna ya kirawo mu da shi ya ce ga jam'iyyar da za mu koma ko ga abin da nake so a yi, wallahi ba wanda aka yi wannan.
Ashe kenan misali duk wannan abin da ake fasara, wasu suke fasara da matsayin wasan kwaikwayo, a ga wani ya fito ya ce a ja hannunmu zuwa APC, duk a ƙashin kai ne kenan misali, ba wasan kwaikwayo ne kamar yadda wasu suka zarga.
Mu ne muka yi, kuma dama demokradiyya ya al'umma ce. Mu ne muka yi, mu in tursasawa ne mu muka tursasa gwamna a koma APC, kuma mun kalli maslahar jihar Kano, mun kalli maslahar al'umma ta jihar Kano, mun kalli ita maslahar ita kanta jihar, domin kowa ya sani ba wai batu ba ne na tursasa ko wani an daɗe kuma ana abu na wani abu, kuma ba yanzu aka yi ba fa, ya fi wata 9 ko 10 ana jan kafar akan cewa ɗin lalle ya kamata a san makoma, domin jam'iyyar NPP tuni ba mu da makoma a ciki. Kuma ta dare guda biyu, akwai cases guda wajen uku ko huɗu a kotu, sannan kuma akwai shugabanci guda biyu, akwai wanda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samar a ƙarƙashin wani Ahmed Achuri, akwai wani kuma wanda aka samar a ƙarƙashin Boniface, wanda shi ne ya ƙirƙiri ita kanta jam'iyyar, wanda kuma shi suka sani, kuma kotu daga baya shi ta zo ta tabbatar a matsayin shi ne. To yanzu fi sabilillahi muna gwamnati sai mu zauna bulan bulun bituwa a wace jam'iyya za mu zauna, ko kuma mu zama 'yan bora a can ana koran mu. Kuma har waccan jam'iyyar a watannin baya sai ta taɓa cewa ta dakatar da mai girma gwamna Ali Abba Kabiru Yusuf, shi kaɗai ne gwamnati da aka zaba, amma ta ce ta dakatar da shi. Sai mu zauna a jam'iyya muna bulbituwa jam'iyyar da ake rigima a ciki.
Kwamishina, misali duk abubuwan nan da ake a siyasance yanzu abubuwa ne da za su rayu har bayan wannan lokaci haka a siyasance. Kuna ya kuka shirya tunkarar yadda tarihi zai tuna da ku a matsayin waɗanda kuka ba da gudunmawa wurin komawa jam'iyya mai mulki take da gwamnoni kusan 30 a cikin jihohi 36, kuka ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi maimakon komawa ɓangaren adawa domin gyara siyasar Najeriya a kasance an sa gishiri sosai? Ya za ku kuka shirya tunkara wannan ƙalubale?
A cikin wato wani abu dogo na magana wani adawa, ina wani magana adawa take a Najeriya, kuma su waye yan adawa a Najeriya misali? Na gaya maka duk wannan ba na son shiga cikin, an yi abubuwa da ni da yawa akan abin da ya shafi ko jam'iyyu na da adawa ko yan adawa.
Amma misali kamar gwamnan ku misali shi bai san daɗin adawa ba tunda da adawar ya ci zaɓe?
A'a, ai ina gaya maka adawa ya kamata a ce an goya ta da aƙida. Amma mafi yawancin waɗanda suke da'awar su 'yan adawa ne a Najeriya babu aƙida. Batun aƙida aƙida ne na kawai yi wa kai, ya za a san su, ya za a gane su, ya za a yi kuma a tuna da su a cikin tsarin, ya za a jawo su, ya za a tattauna da su, dukkan waɗannan abubuwan haka ake. Shekara ta 2011 ina cikin waɗanda muka ja ragama a arewacin Najeriya cewa sai an da mulki arewa lokacin da marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua ya mutu. Ina cikin wanda da ni aka dinga tarurruka da duk wani wanda ya isa a Najeriya, musamman daga arewacin Najeriya, duk wani wanda ya isa ɗin na ɗan siyasa in ka ambaci sunansa zan gaya maka da shi a cikin waɗanda nake zama ake zama da ni mitin. Ni kaɗai ne
To comrade, sai kuma gashi yanzu saboda kana cikin gwamnati ana zargin kuna ƙoƙarin rusa demokradiyya. A taƙaice me za ku ce wa wanda suke muku wannan kallo?
Mu muke raye demokradiyya, ai ba wanda yake raye demokradiyya ko irin mu, domin da muka tashi kafin mu koma sai da muka shawarci al'umma, kuma da aka koma ba wani wanda ka gani a jihar Kano ya fito ya yi bore ko ya yi zanga-zanga, alamun cewa al'ummar jihar Kano sun aminta da tsarin. In ka ji ra'ayin al'ummar jihar Kano, dattawa manya akan wannan tsarin, kullun sa albarka suke, suna Allah ya muku albarka, wannan shine tsari, wannan kun yi tunani kuma kun
Za mu sake dawowa, amma kuma ka ce ba a kalubalanta ku, za mu gani a comment section ko kuma a akwatin zaɓe a nan gaba za mu sake dawowa.
Comment section ko kai in ka tura mutane ka ce ga abin da za su dinga faɗa a comment section, wannan wani abu ne. Ko ni yanzu inda na ga dama sai in sa jan mutum 500 in ce su sa Dr. Bashir a gaba su ta faman yi masa comment. Ai ba wani abu ne wannan. Ai wannan ba wani sabon abu ne.
Bari mu je wurin Dr. Bashir ɗin. Dr., wannan abu da wato gwamnoni a Najeriya suke na komawa jam'iyyar APC, ta wace hanya kuke ganin zai shafi wato armashin siyasa a Najeriya?
To, Zaharaddini, gaskiya kamar yadda ka sani, armashin siyasa da demokaradiyya a kowace ƙasa ma a duniya shine a ce tana da jam'iyyar adawa. Ita jam'iyyar adawan nan, in ka lura ko tarihi muka ɗauko, wato zaka iska cewa an yi ta lokacin First Republic, lokacin ana tsarin na parliamentary. Aka samu jam'iyyar adawa da take wato nusar da gwamnati akan abin da ya kamata ya yi, in ta sauka daga kan hanya kuma ta ce mata ta dawo. Aka dawo wato lokacin da aka yi zaɓi 1979, an samu jam'iyyar adawa. Haka lokacin da aka zo 1999, an yi jam'iyyar adawa da kuma 'yan adawa waɗanda suke ƙoƙarin fitowa su nusar da gwamnati akan abin da ya kamata wato gwamnati ta yi. So tsari ne mai kyau a demokaradiyya. Ai ba wai demokaradiyyar kwaminisanci muke yi wanda za a ce ai one party system. Amma abin da ke da kwai shine, a Zaharaddini, ka janye duk wani wanda kake tunanin yana da faɗa aji, ko kuma sannan ka kama jihohi duk ka janye su, ka tattara su a cikin wannan jam'iyyar. Kuma sannan ita jam'iyyar mai mulkin da aka tattara su a ciki ake ta ƙoƙarin a ga sai an ci zaɓe ta kowane hali, wato ya zamanto a cikin ta ba amma kai ga yanzu primary election ba misali, a ga cewa suwaye kaza, suwaye kaza, har irin wannan baka gudun kada abin da ya faru da jam'iyyu a baya ya faru na tafashi. Yanzu misali, kamar mai girma kwamishina ya ce su suka tursasa wa ma gwamna ya koma jam'iyya mai ci. Kaga misali su asuwa su ma'ana wanda suke cabinet ɗin gwamna ko mutanen jihar Kano wanda suka fito kwansu da kwarkwatar da komai da barazanar da aka yi da komai suka zaɓi gwamna. To su ne mutanen jihar Kano gaba ɗayansu suka fito suka nuna wa gwamna ya koma jam'iyya mai ci. Shin jam'iyya mai cin nan da suka koma
To kai misali, kai daga nesa suwa kake tunanin misali suka tirsasa su? Cabinet ɗin ne, su wanda ya ba mukami, 'yan majalisar sa, ko mutanen jihar Kano? Daga nesa me kake tunani kuma kake kallo?
To ani abin da nake kallo, Zahraddini, shine a mai girma kwamishina ya ce su suka tirsasa wa gwamna ya koma cikin jam'iyya mai ci. To abin da ke da kwai shine gwamnati ai kaga ta wuce maganar waɗanda suke na kusa da gwamna kwaɗai. Gwamnati wato jama'a ce wanda suka fito. Ba kamar in ka kalli jihar Kano, tana da matuƙar muhimmanci a siyasar Arewa da kuma siyasar Najeriya. Irin yadda mutane kuma suka fito suka zaɓe ta a matsayin jam'iyyar adawa, suka kada jam'iyya mai ci a lokacin. To abin da ke da kwai shine, Zahraddeen, tambayar, akwai wani abu ne da mai girma gwamnan Kano ya rasa daga gwamnatin tarayya, ko wata alaƙa wadda ba mai kyau ba tsakanin ta shugaban ƙasa, yake ganin cewa idan ya koma jam'iyya mai ci zai samu wannan abun? Ko a yanda yake tafiyar da gwamnati a jihar Kano, wato da yanda yana jam'iyyar adawa din kuma mutane suka zaɓe shi a cikin jam'iyyar adawar, wato yana samun dukkan abin da yake buƙata na goyon baya, kuma yana yi wa mutane aikin da suke buƙata. In dai misali ba wani abu ya rasa ba, kamar yadda wasu gwamnonin adawa suka fito daga jam'iyyar PDP, akwai gwamnan da ya fito yake cewa ana fifita gwamnonin jam'iyya mai ci akan su 'yan adawa. To in ba irin wannan yarsa ba, Zaharadini, me zai sanya kana da kyakkyawar alaka da shugaban kasa, kana da kuma support, wato goyon baya na mutanenka a jihar ka akan abin da suka zaɓe ka, ka ce za ka bar jam'iyyar da kake ka koma jam'iyya mai ci? Ko ganin cewa irin yanda zarge-zarge na fitowa na cewa akwai alƙawarruka na cewa an ban musu takarkarinsu, duk wanda yake akai kamar ko dan majalisa ne ko
Amma Dr. Bashir, bari in tunasar da kai abin da Comrade Ibrahim Abdullahi Waye ya faɗi tun ɗazu. Yana magana cewa yadda kake fashin bakin nan, an ga mutane masu fashin baki da yawa idan suka shiga gwamnati suka ga yadda abubuwa suke, su ma su dawo suna cewa a ashe da mu wannan ma abubuwan ma ba mu fahimci abin yadda yake ba haka. Yanzu wannan bayanin da kake, baka ganin kana yin bayani ne ta tunani ɗaya kawai misali, yayin da shi kuma kwamishina ya yi fafutuka irin wadda kake yanzu, sannan kuma yanzu yana cikin gwamnati ya ga abubuwa biyu, saboda haka yake ganin ci gaban al'umma ne kuma APC ɗin nan?
To ai yanzu, Zahraddini, da wanda yake cikin gwamnati da wanda yake wajen gwamnati, To zaka iske cewa akwai alaƙoƙi da ke faruwa. Yanzu mu muna da alaƙa da dukkan mutanen da suke cikin gwamnati da wanda suke waje. Sannan kuma Zaharaddini, ita gaskiya guda ɗaya ce. Ko kana cikin gwamnati ko kana wajen gwamnati, abin da yake na gaskiya in ya kama ka fito ka faɗa, kana faɗa. Yanzu kwanan nan, Zaharaddini, muka samu minista a Najeriya ya fito ya ce abin da ake masa allocating ba shi ake tura masa na budget ba. Ya ce ministry din shi an yi allocating biliyan 218, amma abin da ya samu a cikin shekara guda na budget shine miliyan 36 kadai ya iya samu. Wannan cikin gwamnati yake, kuma ya fito ya faɗi gaskiya. Mu kuma da muke daga nan muke kallon abin a haka, muna mu'amala da mutane a cikin gwamnatin nan. Sannan na farko kenan, Zaharaddini, ba mu'amala kaɗai ba, akwai ayyukan da suke kamawa a gayyaci irin mu mu shiga cikin harkokin gwamnatin, mu yi su tare da mutanen gwamnatin. Muna ji, muna ganin abin da ke faruwa, kuma muna ba da shawara akan abin da ya kamata gwamnati ta yi. Amma Zaharaddini, duk yanda ake tunanin abin nan, soke adawa da ƙoƙarin karya adawa a ƙasa mai demokaradiyya ta mutane mutum miliyan 250 ko kusa da haka, a ce so ake ya zamanto babu wani ɗan jam'iyyar adawa mai tasiri, kuskure ne gaskiya, kuma ba zai wato yi ma demokaradiyyar daɗi ba ta Najeriya a ce babu wanda za su fito daga jam'iyyar adawa su ce ga wannan abun yake na ba daidai ba, ko wannan abun daidai ne, ko kuma sannan adawa nan fa, Zaharaddini, ba wai kawai a fito a ce wa gwamnati wannan abun ba daidai aka yi ba. A'a, ana jam'iyyar adawa ma na fitowa ta yabi gwamnati domin ta ƙara mata ƙwarin gwiwa akan abin da ya kamata ta yi. Ni na ganin cewa wato tsoratarwa ko kuma wato yin amfani da wata dama kamar yadda wanda gwamna Arewa ya faɗi na hana su abin da ya kamata a basu su yi ma mutane aiki, ba wannan abin ba daidai ba ne ba.
To bari mu tsaya ta ɓangare a daidai wannan gaba. Kwamishina, kaji bayanin shi dakta baro-baro a ƙararin misali, waɗanne irin ayyuka ne na ci gaban al'umma kawo yanzu gwamnatin jihar Kano ta samu daga gwamnatin tarayya saboda koma APC nan, tun da dama tun farko kun ce al'umma ce ta sanya ku je wurin kuma za ku samu alheri na ci gaban al'umma? Me kuka samu kawo yanzu? Kwamishina Ibrahim Abdullahi Waiya, yana ji na kuwa? To ina ga muna fuskantar matsalar na'ura daga ɓangaren kwamishina, za mu sake koma gare shi idan muka abin ya dawo. Bari mu ci gaba.
Zaman lafiya. Ƙarin ina jin ka.
To kwamishina, ka dawo kenan. Yawa, to ci gaba.
Yawa, to na dawo. Yawa, ka faɗi amfanin da a yanzu muka fara samu. Na ɗaya, ƙarin zaman lafiya, ƙarin nutsuwa, ƙarin samun kwanciyar hankali, ƙarin samun haɗin kai a jihar Kano, musamman a tsakanin shugabanni, sannan kuma da fahimta na a haɗu a yi aiki tare a taimaki jihar Kano. Waɗannan suna cikin abubuwan da zuwa yanzu zan iya gaya maka an fara cimma. A tarihi ba taɓa samun lokacin da aka wayi gari shugabanni na jam'iyyu ko kuma na adawa ko na ɓangaren jam'iyyu daban-daban suka haɗu akan alƙibla guda ɗaya cewa a fuskanci Kano, a ajiye duk wani abu wanda ya shafi siyasa ko son zuciya ko son rai. Wannan ba ƙaramin muhimmanci ba ne in dai mutum shugabanci yake dan al'umma, kuma maganar kare dukiya ta mutane da rayukansu shine abu muhimmi a tsari na shugabanci na dimokuraɗiyya. Wannan kuma an same shi yanzu a jihar Kano, ko in ce ya inganta, ya daɗa ƙaruwa a dalilin wannan.
Saboda komawar da kuka yi wurin jam'iyyar Tinubu.
Saboda komawar da muka yi ai ta kashe duk wasu abubuwa na Zazzafan adawa da ake fama da ita wanda ke haddasa fitintunu a jihar Kano.
To, kwamishina. Yawa kwamishina, yawa kwamishina, yawa kwamishina, Ka magana zan dan kara maka ne akan abin da kake faɗi.
Wani lokutan take jawo asara dukiya da mutane. An samu
Bayan da kuka koma jam'iyyar APC nan, mun ga kuna sa babban riga haka ana rubuta Kano First, wato Kano ce gaba, a sa Kano gaba, a sa Kano gaba.
Alhamdulillah.
Yawa, to amma kuma ai ban kai ga yin tambayar ba, ban kai ga yin tambayar ba, comrade.
Yanzu wannan shine To, ci gaba.
Bayan da kuka gama sanya wannan riga ta Kano First haka, Kano ce a gaba, ku 'yan jam'iyyar APC da kuka koma ana cewa a ci daɗi lafiya da sauransu.
ina jin
To kuma sai aka ga an zo an samu rikici, wasu suna cewa za a yi kaso 60 a baku, Kaso 40 a basu, 60-40. Yanzu ma kuma an ce ma daga Abuja an ce 50-50 za a yi, wato raba daidai da ku da wanda kuka tarar cikin jam'iyyar nan. Ya za ku yi da wannan ƙalubale da ke gaban ku?
Wannan ai ba wani matsala ba ne, ai abu ne na cikin gida, kuma tsari ne na jam'iyya. Duk inda ake da gwamna a wata jam'iyya ya dawo jam'iyyar APC, ana ba shi kashi 60 daga cikin mukamai na jam'iyya. Yana nan kuma haka, ba abin da ya canja. Wancan magana da ake na an raba an dawo 50-50 labari ne na kanzan kurege. Ko jiya an yi hira da shugaban jam'iyya na APC, mai girma Abdullahi Abbas, ya tabbatar da mutane cewa bai samu umarni daga Abuja akan wannan ba, ana nan a matsayin 60-40. Kuma saboda adalci na mai girma gamna, dan a ƙarfafi batu na zaman lafiya, ya ce duk inda aka je, idan NNPP ce jam'iyyar da muka fito da wadda take babu ita, idan an sami mafi rinjaye, mu mafi ƙarfi, mu ne muka fi ƙarfi a wajen, a ban mana kashi 60. Idan an je yankin da aka sami jam'iyyar APC su suka fi ƙarfi a wajen, a ban musu kashi 60. Wannan adalci ne na mai girma gamna.
Amma duk da wannan tsarin shi na Injiniya Abba Kabir Yusuf, gashi kuma ana ganin rikici ya tunkaro ku gaba ɗaya a jam'iyyar APC, kun daga wato rikicin cikin gida da baibaita ta jihar Kano. Anya za ku ci muradunku da
wannan abun? Malam Zaradin, waye gaya maka wannan?
Misali, to amma muna gani a shafukan sada zumunta yadda Alasan Ado Doguwa, ɗan majalisa, ya fito yake magana kan Kawu Sumaila, Kawu Sumaila ya fito yana martani, kuma ɓangaren ku.
Siyasa. Kuma an kai bibiya zaka ji tuni an gama, mai girma gwamna ya shiga ya sasanta abubuwa. Kuma dama tsari na tsarin na abin da ya shafi harkoki na siyasa, ai dama kowa yana ƙoƙarin ya kare buƙatar mutanen da yake wakilta. Wannan ba wani abun nan ba ne, ba wani illa ba ne a tsari na siyasa. Shi yasa dan ake kiranta demokradiyya, dan kowa ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi me aka yi masa ba daidai ba, me aka yi daidai, da sannan a samu maslaha a daidaita. Wannan zancen tun ya wuce. Da Sanata Abdulrahman Suleiman Kawu Sumaila shi ne yake jagorantar wannan yankin wajen tabbatar da wancan tsarin, kuma tuni ya shiga ciki, kuma a matsayinsa na wanda yake abokin shi Honorable Alhassan Ado, tuni sun warware wannan abun, kuma an mai da komai ya zama komai ya koma yadda yake, kuma an ci gaba da abubuwa. Dama abubuwa ne wani ai dama duk inda tarayyar al'umma take, ko a cikin gida ne, ai sai an samu wannan ya ce ya kalli gabas, wannan ya dawo ya kalli yamma, sannan daga ƙarshe a dawo kuma a ce duk a kalli gabas.
Amma misali kamar abubuwan nan da ka faɗi cewa kafin ku koma APC ba ku same su ba, kwamishina. In na mai da kai abubuwan da ka ce kafin ku koma APC ba ku same su ba, misali. Waɗannan abubuwan to da yanzu misali.
Ai akwai ƙari.
To bismillah.
Ai ban gama ba. Ban gama ba. Ban gama ba. Yanzu kaga ƙarin wani abun daga cikin wayancan da na gaya maka na zaman lafiya, kwanciyar hankali, samun haɗin kai, samar da aƙida ta ci gaban Kano, da samun kuma alƙibla ta da za a taimaki Kano. Yanzu kwanan nan 'yan kasuwanmu na Singa suka samu ibtila'i na gobara. Amma saboda wannan zumuntar da take tsakani na jam'iyyar APC, kasance mu ma muna cikin yanzu 'yan uwansu a matsayin mu na 'yan uwa a cikin wannan jam'iyyar, mai girma shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu ya turo babban tawaga ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin shugaban ƙasa, suka zo suka jajanta 'yan kasuwanmu, suka bayar da wato kuɗi na jaje ko kuma na gudunmawa ga 'yan kasuwa da ibtila'in ya same su kimanin biliyan 5. Haka jam'iyyu gaba ɗaya, sauran kai gwamnoni na APC gaba ɗaya, su ma na Najeriya suka yi karo-karo, su ma suka ba wa 'yan kasuwa na naira biliyan 3. Ina cikin kwamiti da mai girma gwamna ya naɗa wanda za mu raba musu wayannan kuɗaɗen. Wannan magana ake biliyan 8, biliyan 8 ɗin nan ta isa mai gurbin da abin da 'yan uwantaka ce ta kawo.
za mu koma wurin To shikenan.
'Yan uwantaka ce da muke saniyar ware mu.
Kafin mu koma wurin nashi, bari ƙara maka wata tambaya akan wannan, comrade. Comrade, abin da wasu za su ce shine a matsayinku na 'yan jam'iyya kuma a matsayinku na gwamnati wadda take da gwamnati a hannunta, gwamnatin jihar Kano. Idan har da ba kwa cikin APC, ma'ana kenan da mutanen jihar Kano ba su samu wannan ba. Wato wani zai mamaki yadda za ku je ku alakanta kanku da jam'iyya ta gwamnatin tarayya wadda ibtila'i zai faɗa wa al'umma, amma ba za a taimake su ba sai idan har gwamnati yana cikin APC. Anya ko ba ku yi zaɓen nan da kuka yi ba?
Idan an yi alheri.
Misali, ai ka ce yana ɗaya daga cikin alherin da kuka samu saboda koma APC.
Malam Zaradin, na ce maka Yanzu komawar mu saboda muna cikin 'yan uwa ga baki ɗaya.
To idan a Zamfara wannan abin ya faru kenan su ba za su samu ba misali.
Wannan jam'iyyu yanzu kamar yanzu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shi shugaban ƙasar Najeriya ne, in ya ga dama kowace jiha zai iya mata kowane irin tagomashi da ya ga dama. Amma wayannan gwamnoni na jam'iyyar APC, tunda ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ba dole ba ne su mana sai in sun ga dama. Amma kasancewa muna cikin jam'iyyar APC suka yi kara, suka yi wannan tagomashin na biliyan 3. Saboda haka alheri ne, amma ba wai ana nufin cewa idan da ba mu koma ba shi shugaban ƙasa a matsayinsa na shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu ba lallai yayi ba, ba ana nufin wannan. Amma abin da ake maka magana shine muna cikin yanzu yan uwa, kuma al'ummar jihar Kano sun shiga cikin alheri dumu-dumu. Kuma dama na ba ake magana ba, dama a maganar demokradiyya ai magana ce ta kare al'ummarka, ta kare bukatun al'ummarka, ta inganta ya za a yi al'ummarka su samu walwala da jin daɗi da abubuwan da ya kamata.
To Comrade,
Shine demokradiyya. Akwai wani abu da ya wuce wannan, da ya wuce demokradiyya ne akan wannan?
za mu sake dawowa gare ka. Na san Dr. Bashir yana can yana jiran ya ci gaba da fashin baki.
Bismillah, a ɗora a ci gaba da gaci.
To Dakta, yanzu misali kamar idan ya kake kallon wannan yanayi, kai ya kake kallon idan da a ce a wata jiha ce wadda ba ta APC ba irin wannan abu ya faru, ya kake ganin gwamnatin Najeriya za ta tunkari wannan lamari?
To Zaharaddini, ka san wato ana wani kalami da ake cewa wai "once a comrade, always a comrade."
Gwamnatin Tinubu.
Ka san shi mai girma kwamishina senior comrade ne a harkar wato kungiyoyi da waɗanda suke kare talakawa da sauransu. Amma na yi mamaki ƙwarai a matsayina na wanda nake biyo sahun shi ɗin, saboda ni ma ai ina cikin irin wannan yanayi, a ce a matsayin shi na kwamishinan yaɗa labarai yanzu a jihar Kano, a tambayar da kai mashi na cewa wato me Kano ta amfana yanzu a dalilin komawarsu a cikin jam'iyya mai mulki, amma ya zayyano cewa sun samu haɗin
To
mutane da wani kaso na makamai wato a cikin mutane. Na ɗauka wato mai girma kwamishina zai yi magana wato akan yadda suka samu ta goma shi.
A ban maganar a ban magana ba, Dakta, ban maganar mukamai ba. Ban maganar mukamai ba, Dakta, ina jin baka ji ba.
Wato abin da ke tafai wato a ce ta goma shin
Na yi maganar zaman lafiya, na ce ma mun samu ƙarin zaman lafiya, mun samu ƙarin haɗin kai, mun samu ƙarin.
wato tsarin zaman lafiyan ma mu duba Zaharaddini, tsarin zaman lafiyan wato na yanda Kano ma yanzu take fuskantar matsalar wato yan kidnapping da banditry ɗin nan ta wannan ɓangaren. To ya kamata a ce ta nan ɓangaren ma ya kamata gwamnatin ta ƙara ba wato Kano goyon baya na magana kashe-kashe da ake samu da na daba da sauransu. Bayan wannan na ɗauka mai girma wato kwamishina zai magana irin yanda aka samu ta goma shi na wani tallafin wutar lantarki ko tallafin noma ko tallafin wato hanya ko tallafi na taimaka ma talakawa, wanda za a ce wannan wani tagomashi ne da aka samu daga federal government dalilin wannan.
Ai Malam Zaharaddin ne ya katse ni, Malam Zaharaddin ya katse ni, Malam Zaharaddin ka katse ni, kai kace in lissafa ba amma ka katse ni.
To amma Zaharaddini, abin da ke da kwai shine wato ita jam'iyyar adawa.
To za mu sake dawo gare ka ka karasa wannan bayanin, amma bari mu ji daga shi Dr.
Kai ka katse ni, Malam Zaharaddin. To, yawwa, yawwa.
Bashir. Dr. Bashir, to idan ya kasance a wannan fashin bakin da kake, idan ya kasance misali jam'iyyar da mutum da gwamna ya koma ita ce za ta sanya gwamnatin tarayya ko gwamnatin Tinubu da ake da ita ta yanke shawara, oke, ga irin taimakon da za mu baku, in ku kuma da kuke jam'iyyar da ba ta APC ba ga irin taimakon da za mu baku.
To, bismillah.
In ya kasance haka misali wannan zargin da ake yi ɗin nan, idan har haka ya ci gaba da tafiya, wanne irin illa kake ganin zai yi ga demokradiyyar Najeriya?
Ai Zaharaddini ya ma riga ya fara yin illa.
Malam Zaharaddin,
Bari in baka misali na abin da nake
Za mu dawo kwamishina,
Malam Zaharaddin.
magana shine
za mu dawo kwamishina, akwai ƙarashe da za ka karasa.
wato abin da Zaharaddini, abin da nake so in ma bayani akai.
Ci gaba, to ci gaba, ci gaba, na ɗauka da
Ita gwamnati daga lokacin da aka ci zaɓe to ta zama ta 'yan ƙasa gaba ɗaya, ba magana bambancin jam'iyya ga waɗannan 'yan ƙasa. Ita demokaradiyya idan aka ce yau an zaɓi gwamna ko an zaɓi shugaban ƙasa, to wannan shugaban ƙasa na al'ummar wannan ƙasar ne gaba ɗayansu, saboda arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne Zaharaddini, ba na 'yan wata jam'iyya ba ne ba.
Kwarai.
To bai kamata a ce yau idan wasu mutane na wata jiha suka yi deciding cewa ga wanda suke so ya zama gwamnansu wanda baya cikin jam'iyya mai mulki, kuma wannan ya zamanto cewa ana yi musu ɗungushe na wajen ba da rabon tallafin arziki na ƙasa gaba ɗaya. Ya kamata a ce arzikin ƙasa ya shafi duka 'yan ƙasa. To bai kamata a ce wai sai kana jam'iyya mai mulki sannan 'yan jam'iyyar ka ko 'yan ƙasar ka ko 'yan wannan jihar taka suke amfana da wato arzikin ƙasa ba. Kaga yanzu wannan 'yan manuniya ce, kaman ana treating ɗinsu, ana ba su wato ana tsorata su da cewa in dai kuna son ku anshi ta goma shi mai tsoka mai yawa, to dole ku taho jam'iyyar jam'iyya mai mulki.
To amma dakta, ku da kuke fashin baki, idan muka tafi bisa wannan zargi, tunda zargi ne ake yi, ba dole ne ya zama haka ba. In muka tafi bisa wannan zargin, idan gwamna ya je ya yi wani abu a siyasance, kanikancin shi na siyasa domin mutanen su samu arziki, me laifin haka?
Al'umma su samu fara. To,
Wato laifin haka, Zaharaddini, shi ne ya wuce za a ce yanzu ka ɗauka kamar yadda wannan magana da muke magana, gwamnan Zamfara fa ya fito da kanshi ya ce saboda ba jam'iyya mai mulki yake ba, akwai gwamnan da aka ba biliyan 500 ya yi ma jihar shi aiki, shi kuma bai da wannan ta goma shi saboda ba jam'iyya mai mulki yake ba. To abin da ke da kwai shine yanzu sai a ce idan kana jam'iyyar da ba ta mulki, mutanen jihar ka saboda sun ce kai suke ganin ka cancanta kai musu mulki, sai ya zamanto a ce ba za a ba su ta gomashin da za a taimaki mutanen jihar ba. Ai a mutanen jihar
Amma dakta, ai misali a siyasance ko ina a ƙasashen duniya akwai abin da ake kira da lobby, wato ka fito da dabaru da zaka iya samun wani abu. Wannan watakila abin da tsarin mulki ya kayyade su ba su suna ba su, to amma kuma watakila irin wani abu da na daga baya sai mutum ya yi wannan lobby din, ya fito da manufofi da shawarwari da dabaru da hikima yadda zai samu waɗannan. Me yasa misali in har wannan hikima ta kama ra'ayin siyasa ce, ku masana siyasa kuke ganin illa ce murza za ta kasance siyasar gaba ɗaya, wato da za ta illata siyasar gaba ɗaya?
Idan aka Zaharaddin, in aka ce maka wato wannan shugaba ne, to ya kamata ya sa ma zuciyar shi da jikin shi da aikin shi gaba ɗaya cewa shugaban al'umma ne. Najeriya nan gaba ɗaya wato ta 'yan Najeriya ce, kuma gaba ɗaya 'yan Najeriya arzikin ƙasa na Najeriya ne. Saboda haka ko da za a yi lobby ɗin, ma'ana za a je a yi, sau da dama za ka iske wanda yake jam'iyyar adawa ya ma samu ya kai ga shugaban ƙasan har ya irin wannan wato neman alfarma na a taimaki jihar tashi yana ba shi wahala saboda jam'iyyar adawa yake. Ni anan ina ganin cewa ya kamata ita gwamnati ta kalli cewa ana cin zaɓe ba da tursasawa 'yan adawa ba, a'a, da kyautatawa wanda suke adawa. Inda jam'iyya mai mulki za ta gane ba wai a tilasta mutane ko kuma a ja hankalinsu ta hanyoyin matsi na cewa sai sun shiga jam'iyya mai mulki dole sannan za a kyautata musu ko za a kyautata ma al'umma ba. A'a, kyautata ma wanda yake jam'iyyar adawa yana sanyawa wato ya je na ra'ayinka yana son ka kuma ya
To amma ka sani ko abin da aka yi wa gwamnan Kano kenan da na Filato da na Taraba, Tinubun ya yi musu hidimar arziki 19 ta arziki misali, shi yasa suka koma, ba wai tursasawa ba?
To ai abin da ke da kwai, in har ana yi musu 19 ta arziki din, da sai su tsaya kenan a cikin jam'iyyunsu da suke akai su ce su 'yan adawa ne suna cin albarkacin adawa. Amma yanzu ka kwashe duka jam'iyyun adawa ka haɗe su wuri ɗaya, ka koma kai kaɗai suke goyon baya, to waye zai yi adawai? Zai koma adawa za ta koma ta cikin gida. Kuma ka san Zahraddini, a tsari na siyasa da yadda siyasa ke tafiya a duniya, adawar cikin gida ta fi illa akan adawar waje. To kaga wannan kaman yan manuniya ce. Duk wannan bayanin da muke zari muna magana ne fa na ai saving demokradiyyar nan da muka rungumo muka ce ita ce muke ganin za ta yi mana daidai a tafiyar da mulkin Najeriya. To dan ai saving demokradiyyar nan ya kamata a ce a daina tursasawa kuma a daina wato amfani da irin wannan dama a ce wanda yake cikin jam'iyya mai mulki kadai zai amfana da tagomashin abin da yake tafiya na jam'iyya wato na mulki. A'a, hatta jihohin da ba sa cikin jam'iyyar adawa ya kamata a kyautata musu saboda dukiya ta 'yan ƙasa ce gaba ɗaya, ba ta wata jam'iyya.
Bashir Ibrahim Kurfi, Muna godiya sosai. Mun zo ga ƙarshen shirin, to amma akwai bayanin da kwamishina ya so ya yi ɗazu, kuma saboda lokaci bai ba. Kwamishina, cikin lokaci gajere haka ka yi ƙarasa bayanin da ka so ka yi.
To ɗan abin da nake so dai na ɗan yi ƙarin haske a kai musamman ga shi Dr. Bashir. Na daidai babu tursasawa cikin wannan tsarin, ba tursasawa ba ce wallahi. Ne abin da na sani ba wani batu na tursasa, batu ne shi shugaba yana kallon maslahar al'ummarsa. Me maslahar al'ummarsa, me yake ganin zai isa a Kano? Ba wanda yake fahimtar, ba wanda yake fahimtar da girman gwamna, ba wanda ya san halin da yake ciki da kuncin da yake ciki. Kowa ya sani mu ne sarakuna guda biyu, mu ne rigimar rashin tsaro, mu ne rigimar rashin daidaito tsakanin gwamna da jami'an tsaro. Duk waye ka mana ɗauki gaba ko a arewacin Najeriya waye zai ce bara a taho a kawo Kano ɗauki saboda wannan masifin da muke ciki? Gwamna shi kadai aka bari da matsalar, shi kuma ya san hanyar da zai iya samo wa kansa matsala domin shi yake jagoranta su. Dole ya kullu da dabaru. Kuma a tsari na koma ta jam'iyya ba batu ba ne da dama ai haka tsama tsarin demokuraɗiyya ke. Duk inda ka gani zai iya Taimakon al'umma ka ko tsarin da zai taimaki al'umma ka ba wani abu. Yanzu tun kafin mu koma wannan tsarin na APC din ko kuma jam'iyyar APC din, dan majalisa da yake wakiltar Bichi a Babici ya samo aiki na wajen biliyan 47 na gyaran wata gada da ake ce wuju-wuju, wanda daga jam'iyyar APC aka samu. Kuma Malam Dr. Bashir, abin da nake so in ƙara tuna masa, na san ya sani, shine shugaba Tinubu ba wata jiha da yake dannewa hakkinta da federal allocation na wata ko wata local government, babu. Wancan shi kuma abin da ake wani abu da ake ce masa special intervention. Shugaban ƙasa yana da hurumi a tsarin kundin tsarin mulki ya taimaki jiha, wata jiha akan wani abu da yake ganin ya dame su. Ya danganta da gwamnan, tunanin gwamnan, yadda gwamnan yake, yadda ya iya zance, yadda ya nemi zama da shugaban ƙasa, ya iya convincing nasa suna buƙatar taimako ya yarda. Ba batu ba ne na wai kawai sai ɗan jam'iyyar APC. Shugaban ƙasa, magana ta gaskiya, za a yi masa adalci, babu jihar da bai taimake ta akan abin da take da buƙata ba. Shi kaman jihar yanzu Katsina da yake wannan maganar Jihar kaman Zamfara, kaman Zamfara da yake maganar, ai hakki ne a kansa a matsayinsa na shugaba ya yi duk mai yiwuwa ya ga ko da shi zai sadaukar da rayuwarsa ya za ya samar wa al'ummarsa
da Zamfara yake magana. Shi gwamnan Zamfaran kenan kake faɗi.
Haka tsarin yake a matsayinsa na shugaba. Farin cikinsa ne a ce kullum ana kashe mutane? Dole wajibinsa ne ya nemo hanyoyi.
Kuma misali, kai kana ganin ba za a magance matsalar tsaron nan ba sai ya sauya jam'iyya irin ta Abba Gida Gida misali ta gwamnan?
Ba batu ba ne na sauya jam'iyya, ba batu ba ne. Mu yanzu misali, a dalilin batun sauya jam'iyyar da muka zo muka rungumi duk yan uwanmu gaba ɗaya, shugabanni na baya wanda da ba a tare da su, aka zo aka zama ɗaya. Kowa gashi nan kokawa yake me zai kawo Kano, kowa kokawa yake yi yanzu me yayi zai yi wanda zai taimaki mutane a Kano. Wannan alheri ne ko ka shari? Haɗin kan da muka samu yanzu aka daina fitintunu. Kwanan nan muka yi zaɓe salin alin, ko kaza ba a kashe ba. Aka yi zaɓe na yan majalisu guda biyu, wanda da da ne in ba Allah ya kiyaye ba, wallahi sai ka ji tashin hankali, ka ji wani abu mara daɗi. To daidai ne shugaba ya ƙyale saboda sunan aƙida ta siyasa ko sunan waye dukkan?
Amma wasu ba za su yi ma wannan kalaman naka fassara da cewa rashin shiga jam'iyyar APC ne ya sa matsalar tsaron Zamfara take ci gaba ba saboda gwamna Dauda ya ki shiga? Wasu ba za su yi wannan fassarar ba?
Ba na jin watakila dai shi gwamnan a matsayinsa na yanzu, in ka tambaye tsakaninsa da Allah mai matsalolinsa, zai iya gaya maka, domin ai shi ya fi kowa sanin matsalar. Kuma akwai buƙatar harkar matsalar tsaro a jihar Zamfara, ai ba za ka iya magance ta ba baka kawo sauran gwamnoni ba da sauran shugabanni da suke za a Zamfara. Shi kaɗai ba zai iya magance ta ba, yana buƙatar taimakon su, domin akwai wasu abubuwa da gwamnatin tarayya ce za ta taimake shi tare da su. Saboda haka wannan
Mun zo ga ƙarshe, akwai tambaya ɗaya. Network ɗin kuma yana nema ya yi tutsu. To amma ina fata kwamishina network ɗin ya dawo.
Adawa muka yi ba, kuma muna goyon bayan adawa wanda suke yi da gaske.
Kwamishina, ga tambayar da zamu yi.
Saboda haka duk shugaban da ya ga maslaha dan al'umma ya kamata ya kawai.
To tambayar ita ce, kwamishina, kamar cikin minti 1, wannan abu da kuke, mun ji fashin baki daga Dr. Bashir akan yadda mutane jam'iyyar APC take ƙoƙarin haɗe gwamnonin Najeriya a koma jam'iyya ɗaya a Najeriya. Ku da kuka koma APC kamar a jam'iyyance a gwamnatin Kano, ku ya kuke kallon lamarin nan ne zai yi? Misali, ya kuke ganin ku da kuke koma APC za ku koma APC salim alim, sannan kuma demokaradiyya ba a kashe ta ba? Kowace fasara za ku yi misali da shawarar da za ku bayar wurin gyara
demokaradiyya? Ba wanda yake so ya kashe demokradiyya. Jam'iyyu guda 18 muke da su a Najeriya, kuma kwanan nan ma na ji labari kamar ana cewa za a ƙara ba wasu dama na su zama a matsayin jam'iyyu. Amma shine su waye waɗanda suke 'yan siyasar wanda al'umma suka sa a gaba, ba kansu suka sa a gaba ba misali. Wannan shine batun guda ɗaya. Kuma ita demokradiyya, ƙasashen da suka bi mu wanda suka ci gaba da sunan demokradiyya din, jam'iyyu guda biyu suke amfani da su manya manya. Ina America, daga Republican sai Democrat suke amfani da ita. Ina Ingila, daga Conservative Party sai Labour Party suke amfani da ita. Guda biyu kawai suke amfani da su kowanne a wayewarsu a shekarun da suke demokradiyya. Mu da har yanzu bundun bundun ma muke a tsarin demokradiyya din. An zo an tara jam'iyyu wanda wasu jam'iyyun ma ko wakilci na ofis ba su da shi a wata jihar, kuma ana cewa. Saboda haka dole mu kalli maslaha ta al'umma. Kuma tsarin na demokradiyya tsari ne ba aka zo mana da shi, kuma mu maslaha al'umma mu ita ce ta farko.
Ba magana cewa wani wai opposition ko ba wani opposition ba. Kuma kullum shi sa nake gaya su Dr. Bashir, ire-iren su a tashi daga maganar sharhi a shiga tsarin nan tsindum. Dr. Bashir, ka tsaya takara. In ka tsaya takara, ko ni zan sai ma fom wallahi daga Katsina. Zan sai ma fom na inda za ka tsaya takara a kowace jam'iyya. Ku shigo cikin nan, an wuce maganar sharhi, a shigo tsarin nan a gyara, ba magana ba ce ta hawa kanka.
Muna fata, kwamishina, wannan shawara da ka baiwa Dr. Bashir za ku yi ta a bayan fage. Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, masani kan harkoki na siyasa, mun gode sosai da ka amsa gayyatar mu ka kasance tare da mu. Haka kuma muna godiya sosai ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya, da ya kasance tare da mu. Ƙarshen shirin namu na Gaskiyar Magana kenan da ya zo muku daga nan tashar mu ta YouTube ta sashen Hausa na DW daga birnin Bonn na tarayyar Jamus. A kasance tare da mu a mako mai zuwa a daidai wannan lokaci. Ku huta lafiya.